Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tib da Taya wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Wata iriyar walƙiya ce haɗi da zubar ruwa suka zo a nan take, yayin da kuma ni da Bana muka zabura muka yi baya saboda ɗacin aman sautin abin da ta farta, yayin da shi kuma yaron da ke rungume a hannuna ya ci gaba da canyara kuka. Mu bar wannan wurin, yi sauri kafin alƙawari ya karye. Bana ya furta cikin wani irin tsoro wanda ban san dalilinsa na yin haka ba. Ina ɗaga ƙafata haɗi da sake rungume jaririn a ƙirjina na fito. Ina shiga cikin jirgin, Bana ya jefo min wani mugun kallo yana kallon jaririn. Na ƙanƙance idanuna ina mai ce masa, "Kar ma ka fara, ka tuƙa jirgin mu ka tafi." Ba dan ransa ya so ba ya ja ragamar jirgin namu na matsafa har muka isa yankinmu. A ƙofar gidanmu aka zube dukkan mutanen da muka kwaso kafin ni na shiga ciki. Na baiwa sauran umarnin su tsaya su tsare mutanen. Kan gado na shimfiɗe jaririn. Ina shirin kwanciya na ji wata murya a cikin ƙwaƙwalwata tana shaida min an samu baƙon haure a yankina. Ba tare da na fita ba, na yi surkulle na aika Bana can gaɓar ruwa. Bai dawo ba sai da gari ya yi haske, sai gashi saɓe da wata mata. Akan tabarma ya shimfiɗe ta. Kallo ɗaya na yi mata tal na ji ƙaunarta, ba don komai ba sai don na hango tabar rauhaniya a jikinta. Fuskarta na shafa, nan take ta buɗe idanuwanta, sai kuma ta tashi zaune tana mai kallona da kuma inda take. "Su wane ne ko?" Ta yi tambayar tana ajiye idanunta akan gado inda na shimfiɗe jariri. Da sauri kuma na ga ta miƙe tana cewa, "Me yasa har yanzu ba a yanke cibi ba?" Ban sanya aka yi ba na bata amsa. "Ba ni wani abu mai kaifi," ta farta. Na zaro wuƙa na miƙa mata. Da ita ta yi amfani ta yanke cibin kafin kuma ta ciri suturar jikinta ta ƙulle daidai wurin da ta yanke ɗin. Gefen jikin jaririn duk ya yi baƙi saboda mahaifa ta taɓa shi. "A kawo ruwa na yi masa wanka," ta sake faɗa. Bana ya ɓata rai yana shirin magana, amma na dakatar da shi, na je na kawo mata ruwan. Sai dai tana saka hannunta a ciki ta ce, "Waɗannan ai masu sanyi ne, masu ɗumi nake so." Ido na kawai na juya, take ruwan suka soma tafasa suna fitar da tururi. Sai da ta tsaya tana kallo na kafin ta ce, "Wannan tsafi ne kika yi, kuma sarki ya haramta haka." Sai muka kalli juna ni da Bana tare da haɗa baki wurin faɗin, "Wani sarki?" Ta girgiza kai, sai kuma ta soma yi wa jaririn wanka. Ta saki murmushi ta ce, "Mace ce ashe." Sai ta fito da ita daga cikin ruwan. Ta cire uban kallabin da ta yane kanta da shi ta saka jaririyar a ciki. "Wace ce ke?" na tambaye ta. Ni kaina ban sani ba, amma sai nake jin tamkar an aiko ni nan ne saboda isar da wani saƙo. Ta bani amsa tana mai ɗago kai ta dube ni. Idona ne ya sauka akan goshinta, nan na ga irin taban nan da nake gani a goshin Naslam. Ita ma yana fitar da haske, sai dai bai cutar da ni ba. Hakan kuma ya yi min daɗi, na ji a raina cewa ko da a ce ita ma wannan Ubangijin Ka'aba take bautawa, to fa zan iya zama da ita. Wuraren ƙarfe 9 na safiya, daular Abu Naslam ta samu wani rikitaccen labari. Cikin ƙarfin hali da dakkiyar zuciya, Yarima ya miƙe kan ƙafafunsa bayan ya yi wanka da magani ya kuma sha a cikin shayinsa. Cikin tafiyarsa ta jarumta ya soma ratsa dakarun har ya isa inda sarki ke tsaye yana jawabin yadda komai zai kasance. Kamar kuma yadda sarkin ya tsara, Jakariya Ali ne zai goranci tafiyar. "Zan tafi nema, don haka a shirya dokina," ya faɗa yana mai kallon mahaifinsa cikin ido. Sarki ya kawar da kai don ya san ko da a ce ya yi yunƙurin hana shi ba fa zai hannu ba. Haka duka suka fito, kowanne ya hau doki. Da Yarima zai hau kan nasa sai da Jakariya Ali ya taimaka masa, amma a haka suka tafi. Tun a bakin ƙofar shiga garin suka fara cin karo da kayan tashin hankali. Babu shiri Yarima ya duro, yayin da kuma Jakariya Ali ya soma take masa sawu. Gawarwakin mutanen da aka kashe Ali ya kalla, sai ya ga dukkaninsu kusan kalar mutuwa iri ɗaya ce. Ya kai hannu ya damƙi ƙasa, sannan ya kai kusan hancinsa ya sunsuna. Yarima ya dube shi tare da cewa, "Me ka fahimta?" "Farmakin mayu ne," ya ba shi amsa kai tsaye. Ran Yarima ƙara ɓaci ya yi, amma haka suka ci gaba da duba ko'ina har suka shiga gidan da matar nan ta haihu. Cak Jakariya Ali ya tsaya yana kallon Ustaza Jamila, wacce ta bayar da dukkan lokacinta domin yin hidima ga addininta. Yarima ya ƙarasa yana mai cire rigarsa ta sarauta ya lulluɓe ta, tare kuma da baiwa dakaru umarnin a ɗauke ta a kai ta can masarauta tun yanzu ba sai an jima ba. Ustaza Jamila ƙanwa ce ta jini ga Jakariya Ali, mijinta ma ya mutu ne a wajen yaƙin haɓaka musulunci, sai gashi ita ma ta mutu wurin da'awar jawo hankulan waɗanda ba musulmai ba. Kamar yadda tsarin masarautar yake, suna aika maza da mata garuruwa don koyar da mutane karatu. Yarima Naslam ya dafa kafaɗar Jakariya Ali yana mai cewa, "Dukkan rai zai ɗanɗana mutuwa. Ka sa a ranka lokacin ta ne yayi, mu ma muddin namu yayi babu makawa a duk inda muke mutuwa za ta riske mu." Idan Ali sun kaɗa sun yi jajir, muryarsa ma cikin wata iriyar sarƙaƙiya take fita. Na yi imani da Ubangijin Ka'aba, dukkan wata ƙaddara mai kyau da aka santa daga gare shi take, sai dai babbar damuwa ta ɗaya ce, Cikin jikinta san babu shi a yanzu. Hakan yana nufin kenan ta haihu? Idan kuma ya tabbata haka ne, ina jaririn nata yake? Shiru Yarima Naslam ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "A duk inda yake, Ubangijin Ka'aba ne zai tsare shi, kai dai kawai ka sa kyakkyawan yaƙini ga Ubangijinka." Kalamansa ne suka yi tasiri a zuciyar Jakariya Ali. Wannan ne ya ba su damar ci gaba da binciken ko'ina. Bayan sun gama haka suka haƙa rami aka rufe sauran kafin su juyo su dawo masarauta inda Sarki Harun da sauran al'umma ke dakon jiransu. Suna shigowa, sarki ya je ya tarbi Yarima tare da soma tambayarsa abin da ke faruwa. Farmakin mayu ne, duk sun kashe mutanen gari, da alamu sun tafi da wasu. Babban baƙin cikin ma shine ba su bar wani sawu ba da zai sa mu gane ta ina suka fito. Barham da duk ya ji abin da Yarima ya faɗa sai ya ƙara matsowa yana mai cewa, a yadda ka yi bayani ya tabbata cewa wannan rundunar mayun ta samu jagorancin Bana Maharbi. Sarki da Yarima Naslam duk suka maido dubansu ga Barham ɗin, shi kuwa kai ya jinjina kafin ya ci gaba da cewa tarihin da ya fara zuwa na wannan ƙarnin ya ba da labarinsa. Bana maharbi ne kuma babban matsafi ne wanda ya fito daga tsatson aljanar ruwa. Mahaifinsa ya kasance masunci ne, ya iya ruwa sosai. A irin alkawarin da mutane ke kullawa da ruhikan ruwa, mahaifin Bana ya yi gamo da wata aljanar ruwa har ya yi tarayya da ita suka same shi. Tunda aka haife shi a cikin jeji ya tashi tare da fatake da aljanu. Kafin mahaifinsa ya mutu ya koya masa farauta da kuma baƙin tsafi na ƙarnin baya, sannan kuma ya ɗora shi akan turbar yi wa aljana zaƙoma bauta. Barham na kawowa nan da zancensa, masarautar ta ɗauki wani salo. Guda ce kamar an kawo amarya ta karaɗe ko'ina kafin kuma iska ta soma tashi, babu jimawa kuma aka soma yin wasu yayyafin jini. Hankali a matuƙar tashe Barham ya ce, "At-takbir." Dukkan mutanen da ke wurin suka amsa da Allahu Akbar. Nan take yayyafin jinin ya tsaya cak, wanda duk ya ɓata fuskokin mutane. Sai kuma a sararin samaniya ya soma ɗaukan launin ja, yana nuno inuwar wata halitta marar kyawun gani. Can ita ma ta ɓace, komai ya dawo normal. Ran sarki da na Yarima ya ɓaci sosai saboda ba tun yau suka saba ganin ire-iren waɗannan surkullen ba. Barham ya ce, aljana zaƙoma ce, wato uwar gijiyar Bana da ita yake tsafi. A kullum yana shayar da ita jinin mutane, ita kuma tana ba shi ƙarfin iko. Ina zan samu shi Bana ɗin? Yarima ya tambaya. Barham ya ce, Ubangijin Ka'aba ne kawai ya san daidai ina yake a yanzu, saboda tamkar guguwa haka Bana yake, baya zama guri ɗaya. Yawo yake yi gari-gari yana shanye jinin al'ummar yankin. Yarima ya buɗe baki zai sake yin magana, amma Sarki Harun ya dakatar da shi ta hanyar cewa yanzu abin da ya fi muhimmanci shine a yi wa Ustaza Jamila sutura, don haka a kira Gimbiya Aisha ta yi mata wanka. Sai a lokacin ne kawai Ayyub ƙanin Sarki Harun ya ce, Gimbiya Aisha tana kwance babu lafiya tun jiya. Na so sanar da kai, sai kuma wannan al'amari ya danne niyyata. Hankali a tashe Yarima ya ce, me ke damunta? Ciwon ido ne mai tsanani, idanunta sun zama kamar gauta. Ayyub mahaifi ga Gimbiya Aisha ya faɗa. Yarima bai ƙara cewa komai ba, ya shiga can ciki, kai tsaye kuma sashen su Gimbiyar ya wuce. A kwance Yarima ya tarar da ita, don tun lokacin da Dadda ta fice ta bar ta take nishin azaba, idanta sai ƙara ciwo suke yi saboda ta ga abin da bai kamata a ce ta gani ba. Tana jin muryar Yarima ta yi ƙarfin halin buɗe idanuwan nata, sai dai tamkar mai ɗauke da sabuwar makanta haka take ji. Dole ta ja su ta rufe. Aish, ya kira sunanta cike da tausayinta. Murya na ‘'yan rawa ta amsa da na'am Yarima. Menene ya shiga idonki? Ya sake jefo mata tambaya. Sai dai bata kai ga amsawa ba, Jakariya Ali da Barham suka shigo. Barham ya matsa kusa da kanta yana ajiye jakar kayan aikinsa. Bai bata lokaci ba ya soma zuba magani yana wanke mata idanuwan nata. Duk da yana haɗawa da magic babu wanda ya sani in ba ita Gimbiya Aishan ba. Cike da aminci ta buɗe idanuwanta da suka dawo normal. Tana kallon Barham da yake yi mata idanu. In yau na wanke miki idanu kin samu lafiya, ki sani gobe ba zan yi ba. Zan bar ki ne da mugun halinki. Ban taɓa ganin inda maye yake goranta wa ɗan uwansa ba sai kai Barham. Ita ma ta bashi amsa ido cikin ido. Ya ce, ni ba maye ba ne, ban taɓa yin maita ba. Hasali ma ina adawa akan duk masu yinta. Ke ma kin san cewa iya magic ne kawai nake yi, shi ma ba dan komai ba sai dan ci gaban masarauta. Me yasa dole sai ni kake son bayyana kaina? Dan me shi Yarima baka damu da tasa maitar ba? Ta tambaye shi. Sai dai shi Barham ɗin bai bata amsa ba, ya juya kansa ya mayar da dubansa ga Yarima Naslam yana mai cewa ba wani babban abu ba ne ya same ta, kawai wani ɗan tsautsayi ne. Yarima Naslam ya dube ta yana mai cewa ki kwanta ki huta kin ji, sai kuma ya fice. Jakariya Ali yana take masa baya. Wasu mata ne suka samu suka yi wa Ustaza Jamila wanka, sai da aka ma fito da gawar ne sannan Gimbiya Aisha ta san abin da ke faruwa. Sosai ta ji zafin mutuwarta, Har ta zubar da hawaye. Ana yi mata sallah aka kai ta gidanta na gaskiya. Sai kuma a wannan lokaci ne Jakariya Ali ya nuna rauninsa ya soma yin hawaye, waɗanda zubar su ba ƙaramin sanyaya masa zuciya suke yi ba. Sai da aka yi kwanaki 3 ana jimamin mutuwar Ustaza Jamila kafin kuma lamurra su ci gaba da tafiya. A yau ne Yarima ya sa aka fito da matsafiyar nan da ta rera waƙar tsafi gaban sarki aka gurfanar da ita tare da umartar ta ta faɗi laifinta. Amma ta yi shiru ta ƙi cewa komai, sai Yarima ne ya shaida wa sarki yana mai ƙarawa da a yanke mata hukunci nan take don ba a son ajiyar mayya a cikin masarauta. Sarki Harun ya kafe ta da ido yana kallo kafin ya ce, ki amsa laifinki sannan ki tuba ki rungumi addinin musulunci domin tsira da ranki. Babu wani addini da zan shiga, na fi son zama babu alƙibla, sannan kuma ni ba mayya ba ce, duk da ina da ilimin sarrafa maitar. Maganar ƙarshe kuma ita ce zan koma gida. Raya ɓace Yarima Naslam ya zaro takobinsa da niyyar sauke mata a kai, amma Jakariya Ali ya yi saurin riƙe shi yana cewa, ka nutsi Yarima, kar ka yi saurin yanke hukunci, ka jira na kira Barhama. Zuciyarsa na ƙuna ya ce, baka ji da take magana ba, san babu ɗa'a? Bai ma kai ga cewa wani abu ba, Barham ɗin ya shigo. Kallo ɗaya ya yi wa matar ya gane wace ce ita, hakan ya sa ya ƙarasa gurin sarki yana mai yin ƙasa da murya ya ce, kar ku kashe ta, za ta yi mana amfani a nan gaba. Sosai sarki yake ɗaukar shawarar Barham saboda shi ɗin aminin mahaifinsa ne, sannan kuma dattijon arziki ne na masarautar. Kuma yarda ita, sarki ya faɗa, wanda hakan sam bai yi wa Yarima daɗi ba, sai kawai ya yi zuciya ya fita daga wurin. Jakariya Ali ya bi bayansa yana mai cewa, gaggawa aikin shaiɗan ne, matar can tana ɗauke da wani ɓoyayyen sirri wanda nake jin cewa ita ce makullin da za mu yi amfani da shi wurin buɗe dukkan wata ƙofa da ta yi mana wuyar shiga. Ba tare da Yarima ya ce masa wani abu ba, ya soma cire kayansa na sarauta yana ajiyewa. Banɗaki ya shiga ya soma yin wanka ko zai ji sassauci. Har ya fito Jakariya Ali na nan, shi ne ma ya taimaka masa wurin tsane jikinsa ya saka kayan zaman gida. Daga nan sai suka wuce can inda tattabarinsa suke. Yana son tsuntsaye sosai, wannan ya sa ko kunci yake yi sai ya ziyarce su yake jin daɗi. Jakariya Ali ya buɗe su da gudu kuwa duk suka shiga fitowa suna nufo shi. Ɗaya ce ta sauka akan kafaɗarsa, ya kai hannu ya damƙo ta yana shafar jikinta yana murmushi. Sai ya ji kamar ana kallonsa. Ido ya baza cikin tattabarin nan idonsa ya sauka akan baƙuwar tattabara, idon ta ƙuri a kansa. Kasancewar bai yarda da camfi ba sai bai kawo komai a ransa ba. Haka ya ratsa su ya je ya ɗauko ta, wani irin shock ne ya ratsa shi. Nan ɗin ma bai sa a ransa wani al'amari ne da ya shafi tsafi ba. Jakariya Ali ne kawai ya farga da abin da ke faruwa, amma kuma sai ya ja bakinsa ya shiru. Duk yanda Yarima ya so tattabar nan ta saki jikinta, amma abu ya ci tura. Kawai sai ya wuce da ita can ɗakinsa yana mai cewa, ban san daga ina wannan ta zo ba. Da alamu ta ƙi sabawa da sauran ne. Jakariya Ali ya ce, dama ai kullum cikin samun bakin tattabaru ake yi, ita ma za ta saba ne. Cikin ɗakinsa ya sake ta, ai kuwa sai ta shiga yin walwala. A can ɓangaren Gimbiya Aisha kuwa abubuwa ne duk suka dagule mata, ga rashin ƙawarta Jamila, ga ɓatan Dadda kusan kwanaki 3 kenan har yanzu bata dawo ba, ga kuma yanayin jikinta da take jin ya sauya. Zaune ta yi cikin halin ƙaƙanikayi tana wasiƙar jaki, sai ta ji ana magana kuskus, ba ta jin abin da ake cewa. Da ta nutsu sosai sai ta gane a cikin durowar kayanta ne. A hankali ta je ta buɗe. Ɓerayen da suke gurgurar kayanta suka saki ihu a tare. Wannan karan sarai ta ji abin da suka ce. Wayyo, an kama mu yanzu, an yi ƙoƙarin kashe mu, shine abin da ɓerayen suka faɗa kafin suka fara gudun tsira. Har kan ƙafar ta ɗaya ya faɗo, amma ta kasa yin motsi saboda shock. Ita maitar ta iya ta juya baƙi ya dawo fari ce, sai gashi yau ta ƙara samun matsayi, jikinta ne ya haurawa. Babu shiri ta nufi gurin ƙofa don zuwa gurin Barham ta sanar da shi, sai kuma ta yi kicibis da Dadda wacce ta dawo daga jejin mayu, da sauri ta ja da baya. Ita kuwa murmushin mugunta ta sakar mata tana mai cewa, Allah ya sa dai ba ƙoƙarin tona wa kanki asiri kike yi ba, to ki sani muddin Yarima ya ji labarin ke mai ya ce, to zai fasa aurenki, ba kuma zai yi jinkirin sauke miki kai ba. Kin fi kowa sanin halinsa fiye da ni, yadda bai da tausayi akan mayu. Irin Gimbiya Aisha ne ya kawo ruwa, yanzu ne kawai ta yarda da maganar Barham. Tabbas a matakin da take a yanzu ta riga da ta makaro, babu ta yanda za a iya cece ta. Dadda ta ci gaba da yi mata gargaɗi mai ban tsoro, in kuma kin shirya yin mutuwar kare sai ki je ki faɗa. Sanin kanki ne hatta sarauniya Sarat ta bar masarautar nan saboda laifin maita, ballantana ke karan kaɗa miya. Amma Dadda, ni ban ce miki ina son zama maiya ba, dan me zaki bani kambunta?
Gimbiya Aishan ta faɗa tana kallon mahaifiyarta. Duk da ta bata amsa da faɗin, saboda duniyar nan muddin babu maita da magic to tamkar miya ce babu magi. Ki zo na nuna miki mecece ainihin rayuwar mayu. Na tabbatar idan kika ga irin shagalin da ake yi, ke kanki zaki ji daɗi kuma zaki gane gata na yi miki. Shiru Gimbiya Aisha ta yi kafin ta je da gudu ta rungume Dadda. Yankin mutuwa. Zuwan baƙuwar haure daga duniyar turɓaya shine ya canja mana yanayin shigar mu. Na ajiye fatar dabba na koma saka kaya, waɗanda Bana ne da kansa ya shiga duniya shi da sauran matsafa suka kwaso na can duniyar turɓaya. Kai tsaye za a iya cewa suka sato dai, saboda dare suka bi suka dinga shiga kanti suna ɗebo kaya. Bayan an kawo haka aka zube su aka rarraba wa kowa, ciki kuwa har da 'yar jaririyar da na samu wacce har zuwa yanzu ba a sanya mata suna ba. Ummilo shine sunan da nake faɗa wa matar, wacce duk ƙoƙarin Bana na son saka min tsanarta amma bai yi nasara ba. Zama na yi ina kallon yadda ke baiwa bebi madarar da aka tatso daga dabbobi. Hannu na kai na shafi fuskar bebin ina mai cewa, Ummilo, wani suna za a sanya mata ne? Ta yi wani irin murmushi mai ƙayatarwa kafin ta ce, ina son sunan Jamila saboda na riƙe ya mai irin sunan nan. Sai kuma ta yi wani irin shiru kamar mai yin nazari. A nan ne na fahimci cewar kamar ƙwaƙwalwarta na son tuna wani abu da ya danganci rayuwarta. Ina shirin yin magana sai gani na yi gari ya ɗauki wani irin duhu, yayin da kuma mutanen da na zube suna yi min hidima suka soma yin ihu. Duk yadda na so yin tsafi abu ya ci tura, kamar minti 5 sai komai ya dawo normal. Idona ne ya sauka ƙasa sai na ga duk ɗigon jini ne ta ko'ina kamar an yi ruwansa. Ina ɗago kaina kuma muka haɗa idanu da Bana, fuskarsa kicin kicin. Kafin na kai ga tambayarsa sai cewa yayi, tunda kika shigo da jaririyar nan yankin nan bala'i ya soma sauka, don haka mun yanke shawarar ni da sauran matsafa za mu bayar da jininta a matsayin hadaya ga ruhikan ruwa. Ta yaya za ka ce a ɗauki jaririya a kai wa teku a matsayin hadaya? Wannan sam ba mai yiwuwa ba ne. Wannan al'amarin da ya faru kuma ko kaɗan bai da haɗi da jaririya Mila. Wani baƙin ƙulli ne daga maƙiya, kuma zan bincika na ga duk masu hannu a ciki. Bana ya ƙanƙance idanu yana kallo na. Na je da sauri na ɗauki Mila daga kan cinyar Ummilo, na goge mata fuskarta da yayyafin jini ya ɓata. Can ɗaki na wuce, ina daidaita mata kwanciyarta ya shigo yana mai cewa, ita kuma Ummilo sai yaushe za ta tafi tunda kin karya doka kin ce ba za a kashe ta ba? Ba tare da na juyo ba na bashi amsa da faɗin, nan ɗin masarauta ta ce, ni ke da ikon barin wanda zai zauna da kuma wanda zan kashe, ka tsaya iya matsayinka na mijina. In ina son shawarinka ni ce da kaina zan nemi ka bani shawara. Cike da takaici Bana ya fito daga ɗakin ya jefi Ummilo da wani mugun kallo wacce yake jin tsanarta, sai dai fa alƙalman tsafinsa sun kasa rubuta sunanta. Kai tsaye can bayan gari ya nufa, bai yi nisa ba ya soma farzo kalaman tsafi, nan take busasshen ganyen da ke zube a ƙasa ya soma tashi sama kafin kuma ya haɗa wata baƙar guguwa wacce ta yi ambaliya da gangar jikinsa ya ɓata. Cikin wani kogo ya bayyana mai ɗauke da kunamu baƙaƙe ƙirin kuma ga su manya-manya, suna ganin sa suka soma bashi hanya. Shi kuwa haka ya dinga ratsa tsakiyar su har ya isa can ƙarshen kogon inda wata halitta ke kwance tana kyafta idanu kamar mai jin tsoron buɗe su. Zubewa yayi yana mai yi mata sujjada ba tare kuma da ya ɗago ba yake cewa, kin ce in na dinga shayar da ke jini zaki ɗaga martaba ta fiye da dukkan wani mai iko a duniyar nan, amma me yasa Naomi ke yi min gardama akan hukuncin da na zartar, alhali hatta maganin laƙani na sa an shayar da ita shi? Bata ba shi amsa ba sai fara saukowa da ta yi daga kan dutsen da take kwance, ta zo ta fara hawa bayansa tare kuma da lailaye shi da bindinta. A hankali ta zagayo kanta a ƙirjinsa, babu ɓata lokaci kuma ta buɗe bakinta ta kafa masa haƙoranta masu mugun tsini, ta soma tsotsar jininsa na wani lokaci kafin ta tashi sama tana wani irin kuka kamar jiniya. Dukkan kogon ne ya tsaya cak kamar babu wata halitta mai numfashi. Muryarta ta soma fitowa, ka karya dokata, na faɗa maka duk wacce zaka aura to ya zamana dole ne ka yi tarayya da ita a wannan daren, sannan ka bani jinin budurcinta. Tunda har ka bijire to ya zama dole a gare ka ka yi haƙuri da wasu ƙananan al'amura. Sannan ita wannan mata da ka tsana ta kasance shugaba ce a wata mazaɓar duniyar rauhaniya. Muddin kai kuskuren cusa kanka a lamarinta to za ka tsinci litininka a Laraba. Sai da ta dare kalamanta sannan Bana ya ɗago, idanunsa sun kaɗa sun yi jajar kamar na baƙin maye. Aljana Zaƙuma ta soma saukowa daga can saman ta zo dab da shi tana hura ƙirjinsa wanda yake fitar da sawun haƙoranta. Sai kuma ta ci gaba da cewa, a jefa jirage cikin ruwa domin fara saye da sayarwa tsakaninku da wasu garuruwa. Ta wannan hanya ce zan samu yadda nake so. Tana gama faɗin haka ta cillo shi tsakiyar gari. Bai ma koma can gida ba ya wuce gaɓar ruwa sai ya tarar da manyan jirage guda biyu. Tsayawa ya limshe idanu tare da soma yin magana da ruhikan ruwa. Bayan sun amsa masa ne ya tsaga yatsansa jini ya zuba a cikin ruwan da kuma jiragen. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za.